Shugaban hukumar makamashin nukiliya ta Iran, Atomic Energy Organization of Iran, ya ayyana cewa Muhammad Eslami ya shaida wa taron shekara da shekara da ake gudanarwa a babban birnin Vienna, inda ya shaida wa ƙungiyar kula da Atomic Energy wato AIEA cewa hare-haren da makiya suka kai a ƙasar Iran sun tabbatar da cewa yin amfani da manyan jirage tare da manya-manyan abubuwan fashewa bai isa ya lalata guraren da ake sarrafa makamashin nukiliya a ƙasar ba, inda ya ayyana cewa makiya sun dirfafi ƙasar Iran tare da farmakata, sai dai sun samu guraren da muke sarrafa makaman nukiliyan mu yana da matuƙar zurfi ta hanyar yadda amfani da hare-haren soji shi kadai bai wadatar domin lalata guraren ba. Shugaban Islami ya yi wannan jawabi ne a yayin gabatar da taron Atomic Energy karo na 69. Shugaba Eslami ya ƙara da cewa ƙasar Iran ba za ta miƙa wuya akan matsin lamba na siyasa ko na soji ba. Iran ba za ta watsar da shirinta na mallakar makamin ƙare dangi wanda ya kasance na zaman lafiya ba. Sannan shugaban ya zargi ƙasar Amurka da ƙasar Iran, inda ya ayyana cewa ƙasar Amurka tare da ƙasar Isra'ila afuwa sun kai hare-hare akan guraren da ake sarrafa makamashin nukiliya na ƙasar Iran, amma hukumar ta IAE wato Atomic Energy ba taɓa yin Allah wadai akan hare-haren na ƙasar ta Amurka da Isra'ila ba. Shugaban ya bayyana cewa yin shiru game da hare-haren ga a cikin ƙungiyar ta hukumar IAEA zai kasance abin kunya a cikin kafa hukumar da aka yi. Batun yarjejeniyar JCPOA ta shekarar 2015, Islami ya bayyana cewa diflomasiya ka iya yin nasara, amma kutsowar ƙasashen tarayyar Turai zuwa yanzu sun lalata wannan sa rai da muradi da ake da shi akan yarjejeniyar. Sannan Islami ya soki ƙoƙarin ƙasashen Turai na dawo da takunkumin snapback mechanism akan ƙasar ta Iran, wanda ya ayyana abin da ya saba da dokar ƙasashen duniya. Islami ya bayyana hare-haren ƙasar Iran akan ba wai hare-haren ƙasar Isra'ila akan Iran ba wai manufarta na lalata makaman nukiliya ne kawai ba, sai dai dakatar da samun hanyoyin diplomasiya da kuma ci gaba da ɗorewar zaman lafiya. Islami ya gabatar da cewa ƙasar Iran za ta gabatar da wani sabon ƙuduri a gaban majalisar ta IAEA a cikin taron da za ta gabatar a nan gaba domin hana ƙudurin kai hari akan sansanonin makamashin nukiliya a faɗin duniya. A halin yanzu ƙasar ta Iran ta shimfiɗa sababbin ƙa'idoji ga hukumar ta IAEA a cikin sabon zaman da aka gabatar a birnin Cairo. A cikin makon da ya gabata ne dai ministan ƙasashen waje na ƙasar Iran Abbas Araghchi da shugaban hukumar IAEA wato Grossi suka ayyana rattaba hannu akan wata sabuwar yarjejeniya akan ci gaba da ayyukan ƙungiyar mai kula da yanayin makamashin nukiliya a ƙasashen duniya. Majalisar Tsaron Ƙasa a Iran wato Supreme National Security Council ta ayyana sabbin ƙa'idojin da za a bi domin sake ci gaba da nazartar wuraren sarrafa makamashin nukiliya na ƙasar ta Iran a nan gaba. Kowane bincike da ƙungiyar hukumar take yunkurin gabatarwa a ƙasar Iran to yana buƙatar sahalewa daga babbar majalisar kolin ta tsaron ƙasar Iran wato Supreme Council kafin aiwatar da bincike. Iran ta tabbatar da cewa idan aka ɗauki wani mataki mai tsauri ko kuma da takunkumin nan na snapback mechanism a kanta, to za ta dakatar da shirye-shiryen ziyartar guraren nukiliya ta domin sanya ido nan take. So amma game da batun snapback mechanism na ƙungiyar tarayyar Turai na E3, a ranar 28 ga watan Agustan da muka yi bankwana da shi, ƙasashen E3, Birtaniya, Faransa da Germany suka kunne yarjejeniyar dawo da takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya na MDD a kan ƙasar ta Iran. Suna buƙatar ƙasar ta Iran ta koma kan teburin sasantawa, sannan kuma ta bayyana adadin makamashin uranium da take da shi a ƙasa da kuma bayanan abubuwan da aka rasa sakamakon hare-haren ƙasar Amurka da Isra'ila. Sannan suka ayyana cewa idan Majalisar Tsaro ta MDD, Majalisar Ɗinkin Duniya, ba ta yi mai yiwuwa gurin dakatar da ƙasar Iran ba, to hukumomin na ƙasashen E3 za su dawo da takunkumin a cikin ƙarshen wannan watan da muke ciki.